Da baka so ka ci a cikin gidana, ka tafi ka je ka sa kuɗinka ka sai abin da ranka yake so ka ci. Tunda ba haƙƙina ne ci da kai ba. Daga yanzu kar ka sake mata irin wannan abin da ka yi mata. In ku ka sake yi mata, zan mummunan ɓata maka, za mu sa kafar wando ɗaya ni da kai, kuma ka san in mun sa ba za ka ji daɗi ba.
Gaskiya dai Abba ya kamata.
Kai, kar ka sake cin komai.
Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana kan duk halitta, ga rayuwa mai juyawa. Shi alkhairi daga Rabbana yake, sharri ai daga shaiɗan ne. Ita ƙaddara karɓar ta dole ne, ka ƙara haƙuri ci jarrabawa. Rayuwa hakan ta gada.
Salamu alaikum.
Ƙara dan miƙe tauhidinka.
Ina gajiya.
Mai gadi ya aiki?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Mai gadi, mamaki nake yi. Jiya misalin ƙarfe 2 na dare, bayan na yi nawafili laili na dare da nake yi, sai na leko, da na leko sai daga alamun kamar ƙyauren wannan gate ɗin ƙaramin nan a buɗe yake. Shin me yake faruwa ne?
Ai matsala ce Alhaji, wallahi duk tana gurin Abbas.
Abin da na tambaye ka na ce, menene yake faruwa har in ga ƙofa ta gida ƙarfe 2 na dare a buɗe?
Domin baya tashi dawowa gidan nan Alhaji sai misalin ƙarfe 2:30. Ya yi wurin dawowa da wuri, wallahi shine ƙarfe 1:30 Alhaji.
Gidan nawa ne ake kaiwa ƙarfe 2 na dare ba a rufe ƙofar gida ba? To daga yanzu da zarar na dawo ƙarfe 11, ka tabbatar ina cikin gida, ka rufe min ƙofa. Duk abin da zai yi kar kai da ka buɗe min gidana. Idan ka bi wannan ka kuɓuta a cikin laifi. In baka aikata wannan abin da na gaya maka ba, to kana cikin laifi. Domin na sharɗanta maka cewa ka kula min da gidana, baka kula da shi ba.
Ta Alhaji.
To ka dai gane abin da na gaya maka. Gidana ba kasuwa ba ne, kuma gidana ba hotel ba ne. Da za ka dinga shigo min cikin gidana duk lokacin da ka ga dama. Ba za ka shigo min cikin gida ba sai ƙarfe 2, ƙarfe 3. Duk lokacin da ka ga dama shi kake shigowa cikin gidana. Tuna gaya mai gadi. In dai ka shigo cikin gidan nan, in dai ka to na gaya mai gadi, in dai ka zo za ka shigo cikin gidan nan ka haura 11:30, to ya hana ka shigowa. Kuma duk abin da yi maka ne masa izini.
Abba ka yi haƙuri. Wallahi ina wurin abokanai ne muna hira. Ban san lokacin ya shararce haka ba. Amma ka
To in kai kana shararantar da lokacinka a banza, ni lokacina yana da muhimmanci a wajena, yana da muhimmanci. Saboda haka na gaya wa mai gadi, duk lokacin da ka tsallake 11:30 baka shigo cikin gidan nan ba, to ya hana ka shigowa, sai dai ka ji can inda ka ji yawon naka ka kwana a can. Amma ba dai ka shigo mu cikin gidan nan ba.
Abba, ka ga irin wannan damar da kake ba mutanen da ba su da wani muhimmanci a cikin gidan nan, wallahi shi yasa suke ta raina ni. Ta za a ba mai gadi irin wannan damar?
A raina ka? Kai wani mutunci kake da shi da ba za a raina ka ba? Bayan ka zubar da mutuncin naka a ƙasa, kowa ina iya takawa.
In tambaye ka, me isa shari'ar addinin musulunci take hana mutum ya aikata ba daidai ba? Ai don ta kare mutuncinsa ne. Don ta kare mutuncinsa a duniya, ta kare mutuncinsa a lahira, shi take cewa abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, amma ba don ta amfana da wani abu ba. Ya yanzu kai zaton kanan da kake har wani kallon mutunci mutane suke maka. To bari in gaya ma, ko fita kai waje kaga amma kallon mutunci ba kai ake kallo ba, ni ake kallo. Amma kai naka mutuncin ka riga ka sayar shi a kasuwa. Ka ji dai na gaya maka. In kuma kaga babu hali gidan na gaba ɗaya maka kunci, kar ka saki shigo ciki. Amma wannan shine ka'ida ta, 11:30 zan kulle gidana. Duk lokacin da aka ji girman muryata tana tashi a cikin fushi, kai ne ka harzuka ni.
Allah ya yi wa inda rasuwa. Suka ya mu ciwo sai mutuwa suka gaya.
Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Allah ya mata rahama. Allahu akbar. Hajiya Amina. Haƙuri zaki. Ki daina kuka. Addu'a zaki yi mata. Tsakaninki da ita kawai yanzu sai da addu'a. Saboda kullum nafsin za'iqatul maut. Dukkanin mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Ita da ta mutu ba ta yi sauri ba. Mu kuma da muke nan yanzu ba mu yi jinkiri ba. Duk da cewa dai an sani mutuwar mahaifiya aba ce mai ɗaci a cikin zuciya, ba abu ne ƙarami ba. Amma babu abin da za a yi illa mu yi mata addu'a, ita ce tsakanin sai kuma ki riƙa aunowa a cikin zuciyarki irin rashe-rashe da duniya ta yi a baya, irin manyan mutane wanda kuma an haƙura. Ubangiji Allah ya ji kanta. Allah ya mata gafara. To yanzu to sun gaya miki yanzu a ina za a yi jana'iza? A Yolan za a yi ko a ina za a yi?
Kafin na yau a ce min a Jimeta za a yi mata jana'iza.
To shi kenan. Sai mu shirya mu tafi, ko dai ba mu riske jana'iza ba dai za a gama mun ji da wuri. Eh, Ubangiji Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata.
Na wuni?
Lafiya lau.
Ya ƙara haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Allah ya gafarta.
Amin. Gaske mun ga.
Da lafiya.
Abbas, za mu tafi gidan gaisuwa nan amma ba za mu dawo ba sai mun kwana 7. Abin da nake so da kai shine ka kula da duniya. Ka sani cewa ni ubanka ba sai ina tare da kai Allah yake tare da kai ba. Duk inda ka taka, duk inda ka taka ka je, ko numfashi ka yi, rafata ainihin Allah Ubangiji yana tare da kai. Da nasin Alƙur'ani. Saboda haka ka kula, ba wai sai ina nan ne za ka gyara tarbiyyar ka ba.
Amin.
Abu dama ina sa ɗan nemi wata 'yar alfarma ne. Ina sa ɗan bani kuɗi 200,000 saboda injin mota ta ɗan samu matsala, sannan kuma ina ɗan ƙarancin kaya, ina ɗan son ɗan sayi kaya. Kuma na ɗan tashi yau sai da ga an mun text cewa ina da matsalar BVN, kuma ina son ɗan amfani da kuɗin. Sai bari ɗan.
Abbas, ba zan sake baka kuɗi kyauta ba. Saboda a baya na babbaka kuɗi kuma na sakar a baya na babbaka kuɗi kuma na samar maka aikin yi. Idan kai aikin ka samu, me kake yi da kuɗin? Idan wani kuɗi ya fito daga wajena yanzu ya zo hannunka, sai dai in baka rance, domin halal ne rance tsakanin ɗa da uba. Tunda kana da matsala, ka samu number account na abokinka, ka turo min ya so sai in yi ma posting. Turo shi sai ka karɓa abin da ka za ka karɓa.
Ba matsala insha Allah. Shi ake zan turo ma account ɗin. A gode, Allah ya tsare.
Yawa.
Sannu ko?
Yawa, ina yini?
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Sannu. Masu gida nake nema.
Oh, masu gidan ba sa nan, sun yi tafiya, an musu rasuwa.
Allah sarki.
Wallahi, an musu rasuwa.
Dama wajen Abbas na zo.
Abbas? Eh, Abbas yana nan, sai dai masu gidan ba sa nan su.
Eh, dama wajen shi na zo, ba wajen masu gidan.
Wajen shi?
Wajen shi.
Da girman ki baiwa Allah. Mace gingime miya da ke kice kin zo gurin Abbas ƙato saurayi da shi a cikin gida? An ce masu gidan ba sa nan, da Hausa fa muke maganan nan, na ce miki ba sa nan, ke kuma kike so ki ce wai za ki je gurin Abbas. Ba sa nan, ki bari in suka dawo ki zo he ku haɗu da Abbas ɗin a falon Hajiya ko?
Eh to bari in gan shi.
Haba, ɗan ka daɗe. Idan sai ka ce ba da Hausa muke maganan nan ba, mutane kamar ba kwa jin Hausa, an ce miki ba sa nan ba sa nan, ki ta abin nan, ba kamar ba kwa jin Hausa.
Hello? Kana ina ne? Gani na zo gida, mai gadi ma ya hana ni in shiga.
Yau ita ce ranar da nake cika shekara 25 a duniya. Kuma na ware wannan ranar ne saboda ta zama ranar da zan yaye dukkan wani ɓacin rai da yake tattare da ni. Amma ina mamakin da nake ganin saɓanin haka a tattare da ke. Ban san me ke faruwa ba.
Na zata ka yi gwalalau ne da babu abin da zai raba ni da kai ko ya kawo min cikas a irin wannan rana. Ashe abin ba haka yake ba. Tun daga bakin gate na fara fuskantar wulakanci da ƙalubale irin na mai gadin gidan nan. Gaskiya na yi da na sanin zuwa gidan nan. Na fuskanci ƙalubale da wulakanci daga mai gadin gidan nan.
A'a, me yake nufi? Kina nufin tsaya da kika yi bakin gate sa'in sa kika yi da mai gadi? Ai ban sani ba ai.
Wallahi ba zan sake zuwa gidan nan ba.
A da Allah dakata, ina zuwa. Dan jira. To mana, to. Ka sani ana gina gida ne da ɗan da yake da uba a cikinsa, ba bare ya zo ya mora ba. Sannan ishishirewar ka da shinka ya fara yawa. Ya kamata ka bar farin ciki na ya sarara.
Lafiya, me ya faru?
Abin da ya faru ne ya kawo ni gurinka. Ina son ka san da cewa nan ba gidan ubanka ba ne ba. Saboda ka duk mutumin da ya zo nema na ka bar shi ya shiga. Ko barawo ne balantana ya mace.
Ubana fa kace?
Uban naka na faɗa, haifa ta yayi balantana ka ce in sake wani? Ka ji abin da na gaya maka. Stupid. Ya kamata ka kiyaye.
Kinga, na je na jefe shi da baƙaƙen maganganu. Ina mai tabbatar miki da cewa ba zai ƙara miki haka ba.
Dakata, baka gama aikinka ba, don baka ma yi komi ba. Ni na zata ma za ka ce min ka rufe shi da duka jikin shi ya gaya mashi.
Duka?
Duka mana.
Abokin abu ne fa.
Na sani.
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Ina mai tabbatar miki da cewa zan iya yin komai domin in faranta miki rai. Sannan kuma wallahi dukkan wanda ya saba miki, na miki alƙawarin cewa sai na saba masa. Kin ji?
Karya ne, oga ya dawo gida Najeriya. Wai ya gaya maka a can nake wai kai Algeria.
To yanzu matso kusa.
Na shigo hip hop ta buɗe mun ƙofa. Na sani rap ya faɗa mata bai shirya karɓa na falla mishi ƙofa. Amina na sani kina kaunana. Kan masoyayyar dan biri da banana. Ban sanya aka ba kika sacen zuciya na. One day ki amince zo gidanku soyayya baby. Omande wata yarinyar na kira ta ko waiting ni a soyayya gaskiya ne I hate waiting wai ihu nake mata a wayanta yarinyar da zaka aura za ta rena ka ne sai ka batta ki bar gani na ce mata suna mun wulakanci a waƙa gobe ke ne wulaƙanta ni baby yiwuwar haka ni celebrity ne ni DJ Karobin din farin jini ne da ni gun mata kamar kwakumeti gani baki amma ban shiga cosmetics mai yi damuwa ku dai dan ina shafa wai mai na bleaching ke ni da ke baram baram buri na auren ki man tunda baki so na ki banni man dai da so gan ki man ki mai da ni nonsense an gaya maki yau na farka handset guess who got it make sense ba zan zage ki ba kawai I have sense. Eh, oga ya kuma international love ni da ne soyayya da 'yan mata 999 a ƙasa tara man 19 ke ni ba Garba ba ne Garba na gane yana sabo ke shi ba Hausa ba ne. 'Yan mata na Dija Tiwa Savage Nigeria ho Rihanna Taylor Swift a America ho I don't forget Gambia in Ghana ho Priyanka Bipasha in India ho Tiana Nicki Minaj in New York ho Uchan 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 in China ho Rahama Mufida a Sudan ho Ke ni da ke baram baram buri na auren ki man tunda baki so na ki banni man dai da so gan ki man ki mai da ni nonsense an gaya maki yau na farka handset guess who got it make sense ba zan zage ki ba kawai I have sense ke ni da ke baram baram buri na auren ki man tunda baki so na ki banni man dai da so gan ki man ki mai da ni nonsense an gaya maki yau na farka handset guess who got it make sense ba zan zage ki ba kawai I have sense.
Gaiso gani, na riga na dawo da sababbi ma, ke ba, ai ba na ji, ba na ji, sai kun ji su kawai, ba na ji, ba na ji.
Hajiya Amina, mai gadi ya gaya min komai jiya.
Ya sana Alhaji. Sana Alhaji.
A mai gadi, ga dukkan alamu akwai wata magana ko?
Gaskiya ne Alhaji. Amma Alhaji, dukkanin aikin da nake yi na cikin gidan nan, ina so a yi min ahuwa Alhaji, na haƙura da wannan aiki, zan je na je na samu na nemi wani aikin Alhaji.
Mai gadi, ka kwasan abin da kake faɗa?
Haka yake Alhaji.
Kai da bakinka kake cewa zaka bar aiki a cikin gidan nan? Bayan ka san cewa ni tun da nake ban taɓa ɓata maka ba, kuma Hajiya ba ta taɓa ɓata maka ba, kuma baka taɓa zuwa an yi maka wani abu wanda ka gaya min an yi maka ban ɗauki mataki a kansa ba. Sai haka kawai yanzu ka zo ka ce da ni zaka bar aiki.
Gaskiya ne Alhaji, baka taɓa ɓata mu ba. Haka Hajiya bata taɓa ɓata mu ba. Amma Alhaji, matsala ta ɗaya shine Abbas. Alhaji, wallahi kullun Abbas Yana bani ciwon kan da yake damuna, wanda har ya jefa min tunanina na in fita in nemi wani aikin a waje ya fiye min sauƙi. Domin Alhaji, shekaran jiya Abbas ya shigo da mata cikin gidan nan. Na masa magana akan yadda ka umarce ni. Amma abin da ya fito daga bakin Abbas sai zagi irin na cin mutunci, ƙarshe ce ba gidan ubana ba ne. Idan ban fita harkar shi ba zan haɗu da mummunan tashin hankalin da ban san shi ba. Alhaji, wannan ya tsorata ni. Yasa na ga ya dace in ƙaurace tun kafin wani abu da zai zo ya same ni a matsayina na talaka.
Mata.
Ƙwarai ku Alhaji.
Mata a cikin gidana, ya je ya ebo matan banza daga waje izo cikin gidana, gidan sunna, gidan aure, inda aka san tarbiyya da kirki, ya kama 'yan iskan mata cikin gidana.
Tabbas haka yake kullum, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
Kaga ya isa ka. Har kuma ya ce duk lokacin da yake ce masa kar ya sake, sai ya dinga masa barazana zai doke shi. Har ma ce masa yi wai ai shi mai gadin ya tafi gidan ubansa, wai ai shi nan gidan ubansa ne.
Subhanallah.
To ta yanke ta gille ta zo ƙarshe. Saboda haka Abbas ya tattara inasa inasa ya tafi ije ya nemi wani uban, amma ba ni ba.
A'a, a'a, ba za a yi haka ba Alhaji. Ya za ka kore shi? A ce ka kori ɗanka ƙwaya ɗaya ka kasa ba shi tarbiyya? To kuma ka kore shi ya tafi, ka san me zai yi? Ko kuma a ƙarshe a ce ni ce ne sanadin ya bar gidansu saboda ba ni na haife shi ba? A'a.
To sai me idan na kora Abbas? Da a ce in zauna a cikin gidan nan ni ina ɗan tarbiyya wanda ya gaji tarbiyya ɗan manyan mutane. A ce ana aikata irin wannan iskancin da shashancin a cikin gidana irin na baɗala. To ai gara a ce Abbas ma mutuwa yi gabaki da aka huta ba ma an kore shi.
A'a Alhaji, ba za a yi haka ba. A kirawo shi, a yi masa barazana da korar, amma kar a kore shi, a yi masa faɗa. Abin da ya bai kyauta ba, Allah ya shirye shi. Amma ban goyi bayan asali a kore shi daga gidan nan ba gaskiya.
Haji Amina, har cikin zuciyarki na tabbata wannan magana da kike faɗa kina faɗa ne don ki sulhu tsakanina da ɗana. Amma ke da kanki kina ganin ya cancanci in kori Abbas ba cikin gidan nan.
Kawai a yi haƙuri Alhaji, a bar maganan nan don Allah. Ka yi haƙuri kawai. Babu yadda za a yi sai haƙuri. Allah ya shirye shi.
Kan shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani. Ita duniya su tuna ausa ba'una ce dole za mu kwanta.
Ko yau ka faɗi ka mutu. A ran da ka faɗi ka mutu, a ranar wanda bai taɓa cin abinci ba zai ci.
Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana kan duk halitta.
Ko yau ka faɗi ka mutu, wanda bai taɓa hawa mota ba, a ranar zai hauta.
Ga rayuwa mai juyawa.
Ko yau ka faɗi ka mutu, wanda ba shi da ko ani, ba shi da ko taro, a ranar zai samu abin da zai tsaya masa a rayuwarsa.
Shi alkhairi daga Rabbana yake, sharri ai daga shaiɗan ne.
Ko yau ka faɗi ka mutu, wanda yake da sha'awar zai saba wa Ubangiji ko kuma yake saba masa, sannan zai ci gaba da saɓon Ubangiji.
Ita ƙaddara karɓar ta dole ne, ka ƙara haƙuri ci jarrabawa.
Ashe kenan duniya za ta ci gaba ba sai lallai da kai a cikinta ba. Mai gadi ya gaya min duk abin da kai.
Kan ta gada
Ka zo ka tara min maza da mata waɗanda ba su san bihin ba,
miƙe tausayinka.
Ba su san Ubangiji ya aiko da saƙon manzanta ga Sayyidina Rasulullahi ba. An zo an mai da gidana gidan rawa, an raƙashe, an cashe a cikin gidana.
Abba, abokaina ne fa suka zo taya ni murnar zagayowar ranar haihuwa na, wato birthday party. Me ya gaya maka an yi? Ba fa wani abin da aka yi ba.
To ai wannan birthday party ɗinka da aka yi a cikin gidana shine matsalar. Gidana gidan sunna. A ce a zo gidana a raƙashe a cashe. To kada ka manta, kamar inda aka taru a birthday ɗinka aka raƙashe aka cashe, akwai wata rana da za ta zo wacce ake kiranta ranar da za ka koma ga Allah. Haka za a taru kuma dukkanin abin da ka aikata a baya shi za a taru a wajen zaman makokinka a faɗa, kuma ka san baka isa ka ce wani ranar ba za ta zo kanka ba. Ka buɗe kunnen kan gaya maka ka ci. Daga yanzu kada wani ko wata ka sake shigo min da wani ko wata cikin gidana ba tare da izini na ba, ko da kuwa ƙanwar uwarka ce.
Wai, wato ina gaya ma wata farar ganda na samu.
Ah, Allah.
Allah ina gaya ma, amma ba ina ganin fa zai yi wahala ta ba da kai bori ya hau da wuri.
Wato ni ka san me yake damuna ma kuwa?
Sai ka faɗa.
Wallahi wani abu ne yake tsaya min a zuciya. Tun lokacin da nake yin lalata da mace har yanzu ban samu macen da na yi lalata da ita wacce ba ta taɓa sanin namiji ba, wato virgin. Wannan abun yana tsaya min a zuciya.
Kai! Abokina baka da record. Ai wallahi baka da record ina gaya. Ai baka more iskanci ba.
To me kake nufi da wanda record?
Ai wato ka kwantar da hankalinka. Zan ɗora ka kan network. Wata rigar Fulani zan kai ka. Kana ji na? Wata rigar Fulani zan kai ka. Saboda ka san ni na yarda da Fulani ba da dama a kansu. Ba dai akwai data ba?
A kai ma ka san akwai data, excess data ma kuwa.
Wato kana ji? Ai wato su matan Fulani ko kuma ce ma 'yan matan Fulani gaskiya su na fiyar da su cewa za ka same su a yadda kake son su.
Allah.
A ai Fulani akwai alƙawari.
Shi yasa nake son ka saboda iskanci gaba ka bashi ba baya ba.
Ai to an dai muka tadda ko ai za mu yi iskanci.
Iyaye burin su samu ɗa na gari, sun baka tarbiyar da za ka yi fahari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sakatare shigo mun.
Ranka daɗe. Barka da yamma.
Sakatare.
An wuni lafiya?
Lafiya alhamdulillah. Ya aiki?
Lafiya lau wallahi. Yawa ga takarda da aka aiko daga Abuja aka ce in baka.
Oh, Allah da iko yake. Takarda ce ta gayyata taro Abuja kuma gobe-gobe. Embassy na America shine yake neman wato manajoji na manya-manyan kamfanonuwa na ƙasar nan zai yi taro da su.
Gaskiya ne.
Zai yi taro da su ne domin a haɓaka tattalin arzikin ƙasa tare kuma da tallafin gajiyayyu. To duk da cewa dai kaga ɗan tsaikon tafiyar nan da na yi shi ne kuma abin yanzu. Gashi kuma an ce gobe ne za a yi.
Gaskiya ne.
So amma dai duk da haka wajibi na ne in je. Saboda me? Saboda aim da nake da shi akan in tallafi talaka.
Gaskiya ne.
In kuma taimaka a haɓaka tattalin arzikin ƙasata.
Ko kowa bai je wajen nan ba, ni zan je, sakatare.
Gaskiya ne.
In sosai kuwa.
Gaskiya ne. Kuma ranka daɗe, bayan kana jimamin rasuwar Mr. David ya zo, wannan kayan da ake kai masa ya ƙare. Shi sa kuma saboda kana jimamin rasuwar shi sa ban kira ka a waya ba. Nace in Allah ya kawo ka ofis sai in gaya maka.
Eh to ya yi kyau sosai. To a sakatare, duk abin da zai yiwu ai za a yi shi, kuma daman abin da ake ba fasa za a yi ba.
Gaskiya ne.
Eh, shikenan, na sallame.
To Allah ya taimaka. To na gode, ranka daɗe. A huta lafiya.
Masha Allah. Wa alaikum salam.
Ba kai bacci ba?
Allah ya ban yi bacci ba, ina ta ɗan nazarce nazarce. Eh. Ya Amina, wata tafiya ce ta kama ni zan yi ta gobe goben nan. Amma ba da ɗaya zan yi, kwana 2 kawai.
Tafiya kuma, Alhaji? Shi tafiya ce haka cikin gaggawa.
Sakamakon jana'izar nan da muka je Jimeta, muka kwana 6, sai na zo na samu takardu jingim a ofis. Ciki kuma har da wata takarda wacce embassy na Amerika ya gayyace mu Abuja gobe-goben nan, dangane da wani taro da za a yi akan abin da ya shafi kamfanoni masu zaman kansu, kuma ciki har da kamfani na. Kuma sannan shirin yana ɗauke da wani abu da nake da buƙata. Akwai shiri na a tallafa wa talaka. Kuma kin sani yadda.
A wannan kuma Alhaji ba sai ka faɗa ba, ni na sani. To ai gani na yi yawanci in za a yi tafiya akan sa lokaci isasshe a ce nan da lokaci kaza zan yi tafiya, yanzu kuma kawai sai na ji gobe gobe tafiya. Allah.
So yanzu abin da ɗan fi shige mun fanya shine wani jirgi ne ma zan hau a goben. Kin san na so tafiya ne haka nake duk sai in damu.
To Allah ya ba da sa'a, a je lafiya a dawo lafiya. Allah ya tsare. Bari mu zo mu fara haɗa kaya kenan don na san ƙarshen ta sammako za ka yi. To me za a kawo maka yanzu?
A samu dai wani abu mai sanyi amma kuma ba ƙararrawa. Ba fau ba, ba sanyi ko ba.
Alhaji kana gudun mura kenan.
Kan shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za.
To, Hajiya Amina, gashi Allah ya tafiya ta. To dai ba abin da zan ce miki. Sai dai in yi miki guzuri na wannan tafiya tare da jan hankali da ƙarin nasiha akan irin abin da Abbas yake miki. Na tabbata Abbas baya kyauta miki ko kaɗan, abin da ya ga dama shi ke miki. Ya manta da cewa ke matata ce, matsayinki matsayin mahaifiyarsa ce. Amma abin da nake fata a gare ki, to Allah do annabi ki kara haƙuri akan haƙurin da kike yi a baya.
Ba komai Alhaji. Ai Abbas yaro ne ƙarami. Har yanzu ganinsa nake ƙaramin yaro a idona. Shekarunsa nawa? Kuma Abbas ɗana ne ai. Wallahi babu komai, kar ka damu.
Hajiya Amina, na gode, Allah saka miki alheri.
Amin ya Allah.
To da a yi tunanin da na yi ko rasa zan yi.
Ai ba a yi haka ba Alhaji.
To sai na tuna, sai na ga cewa idan mutum ya ɓata ba kamata iya sake kora shi ba. Kamata ya tsaya a bashi tarbiyya, a jawo hankalinsa kuma a ci gaba da addu'a har Allah Ubangiji ya sa ya shirya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya shirya mana zuri'a. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Sai mu yi addu'ar Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo da kai lafiya.
Amin saboda amin.
Allah ya tsare. Ga akwatin.
Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba.
Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani.
Wa? Ya mutu? Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiga.
Anti. Anti. Abun ya anti. Anti. Anti, wai da gaske ne Abba ya rasu?
Ya rasu. Hatsarin jirgi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shiga
Waya!
Shiga uku mun zama marayu. Allahu akbar. Allahu akbar.
Anti, a tsaya anti. Anti, dan Allah Alhaji ya rasu. Dan Allah Alhaji ya rasu, anti. Abba ya rasu.
Abbas ba a ƙaryan mutuwa.
Abba ya rasu. Abba ya rasu. Abba ya rasu.
Ko ga wasu babu.
Abba ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne aboki. Samun labarin mutuwar mahaifinka a tsarin lokaci abu ne mara daɗi ga dukkan kowa. Amma sai dai ka yi haƙuri.
Haka ne, dukkan mai rai mamaci ne. Ni ma haka na rasa nawa mahaifin. Babu irin gatan da bai nuna min ba. Lokaci guda ya rasu a sakamakon haɗarin mota. Tun ina ɗan shekara 14.
Abokina, yanzu za ka tsinci rayuwarka a yanayin da ya kamata hankali ya ƙara kusanto maka.
Ka sani dukkan tarin dukiya da mahaifinka ya mutu ya bari taka ce. Matar mahaifinka kuwa tumunin takaba kacal take da shi.
Kada ku damu. Kasancewar ina tare da ku, kuma ba na jin cewar akwai wani abu da zai zo wanda zai raba ni da ku. Ina godiya sosai da irin zumuncin da kuke nuna wa. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ji kan Abba. Hande kam mi heɓi debbo.
Moy.
Aha. Kin san menene? Kin san an ce Bafulatani sai Bafulatana. Sannan auren Bafulatani sai Bafulatana ko? Kin ga iyaye na gaba ɗaya Fulani ne, kuma ina mai tabbatar da cewa ‘'ya'yanmu za su yi alfahari da mu idan suka zo suka tarar da mu a matsayinmu na iyayensu Fulani. Idan kika bani dama zan turo gidanku nan da sati ɗaya a ɗaura mana aure. Kuma sisin iyayenki ba za ta yi ciwon kai ba. Zan ɗauke musu nauyin komai.
To duk na ji bacinka. Amma ni sai na ji zancen ya min ƙauri. Anya ko ba na kira inda ku yi zancen nan da ita ba. Kaga abin kunya ne a ce da ni kake wannan zance.
A'a. To karki damu, ai duka ɗaya ne. Babu wani abin da zai gagara. Sai ki sanar da ita.
To shi kenan. In na shiga gida, na faɗa wa inna.
To shikenan. Mu je in taka miki. Mu je, kake damu. Ki daina jin kunya ta, mun zama ɗaya.
Zo mu tafi.
A'a, ba haka za a yi ba. Kin ga ki bari komai mu bi shi a hankali, mu shirya abun nan yadda zai ji daɗin.
Tun fa jiya nake ta miki magana ba kuma kin ƙyale ni.
Dan Allah ɗan yi min minti ɗaya zan kira ki. Haba Abbas, menene yake damun ka haka dan girman Allah? Daga mutuwar mahaifinka ka bi ka tada hankali? Kar ka manta fa inda ya je fa kai ma fa komai daren daɗewa fa zaka je. Menene zai dame ka ka ce lallai sai an siyar da kamfanin nikansa an baka naka kasan? Ka bi komai a hankali mana. A tabbatar da babu wasu masu bin sa bashi, a tsaftace dukiyarsa.
Da Allah malama ki dakata da Allah. Ni dukiyar mahaifina a tsaftace take, sai dai in ke ce babu tsafta a jikinki. Saboda haka kalmominki haka suke fita babu tsafta. Tumuni ne fa kawai naki a ciki fa. Watan kaso 1/8 na dukiyar mahaifina, amma kin asasa bakin ciki saboda kawai abin da za a bani. To wallahi barki jin gaya miki, kwalelinki gado na wallahi yafi karfinki.
An raba tarin dukiyoyi masu yawa sun faru sun ƙare. Waɗannan ba su tsone min ido ba. Sai wannan 'yan kaɗan. Ina maka tattalin dukiyarka ne. Kar ka rayu kar ka tashi a matsayin ba mahaifinka, babu abin da zai taimaka maka ka ji daɗin rayuwarka a matsayinka na yaro.
Yaro yaro yana bayan uwarsa wallahi. Shekara ta 27 ina son ki san da cewa karana ya kai tsaiko a raba dukiyar nan a bani tawa, idan ba haka ba wallahi zan kai ƙararki kotu addinin musulunci.
Ka shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan
Ke Abu, yanzu kin tabbata wannan yaro Bafulatani ne? Kuma jinsinki ne?
Inna kenan. A radun Allah ba zan miki ƙarya ba inna. Da ganin yanayin shi kin san shi ba Fulatani ne. Da ganin yanayin maganan shi ma. Ba Fulatani ne a radun Allah ba inna.
Shi ne ya ɗebo kuɗi wannan masu yawa sai ka ya ɗebo su a tulu? Hmm?
Kai, ka yi inna da wata magana. A radun Allah inna ba kya zuwa binni.
Kai.
A radu.
To.
Da kina zuwa binni kina ganin masu irin ƙaton ƙaton gidajen nan. Sun yi lugan nan tamu.
Hmm?
A radun Allah inna. Baban shi mai bala'in kuɗi ne. Shi ma asalin shi ba Fulatani ne, ishe da shanun shi ikoma riga, ikoma binni.
Eh.
Shi ne yayi kuɗi.
To. To shi kenan. Dama kin san tun da mahaifinki ya mutu na ƙi miki aure. Shi ne na ba za mu sai da saniya ba, saboda za mu rigu. Shi ne yanzu kuma Allah ya kawo shi wannan yaro mai kuɗi haka. Kai! Ai kuwa dai shi kenan arziki ya zo har gida da ƙafan shi. Allah min getti.
Kaji inna.
Alhamdulillahi min getti Allah. Wannan kuɗi da yawa suke hakan nan kai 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 kai. Dubure dubure.
Inna kenan. Aradu baki ga motan shi ba.
Ha mota ne da shi?
Kin ga motan shi inna? Aradu inna kake kika gani sakin faɗi inna.
Allah! Allah zan kai ke inna. Ayyabi wali min kam. Allah sarki. Abulle, abulle akwai gosi kuɗi wallahi.
Kai, ai dan aljanna na binni.
Allah.
Aradu.
Kai.
Kai abokina, kai wallahi mugu ne. Ai da na san da wannan ragar fulanin da tantan na manta da cewa akwai wasu mata a duniya. Bari ka ji in gaya maka, yanayinta ya nuna mun cewa akwai tarbiyya a tare da ita, sannan kuma kamila ce.
Ai abokina na tabbatar ma da cewa wallahi garin nan ba mazanata ba ne ba.
Ah, ni ko na tabbatar ai.
Amma fa sai ka bi a hankali kafin yarinyar nan ta baka haɗin kai. Ka san wanda ba da san harkar nan ba.
Ah, haba da Allah bara dakata. Ai tunda na ɗauki kuɗi na bata, na ga kuma tana fara'a, na kuma lasa mata zuma na a baki. Ai kuma na san da cewa ai na wuce wurin ai.
Ba dai ka riga fulanin ba.
Na shiga.
Ai ka samu.
Ka san ni meye babban burina? Babban burina shine in samu wacce bata taɓa yin irin wannan harkar ba. In ji daɗin rayuwata.
Muna ɗan kama da indomi, yunwa nake ji. Ana ke kama da indomi.
Kike shigowar ba za ta ko? Kwatsam baki tunani ba.
Wallahi kam. Amma kuma ban yi mamaki ba.
Allah. Ai cewa na yi kawai bari in shigo ba tare da cewar kin san zan shigo ba.
Ikon Allah.
Ina zuwa haka?
Wallahi zan shiga cikin gari ne. Kaga raguwar nono ne ya ragu na jiya, zan je in saida shi.
Ah, to ai ko kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama kuma kin yi kyan kawai. Kin ga yanzu sai in ɗauke ki in kai ki sai wurin sai da nono. Daga can sai mu biya ki ga iyaye na su ganki sai ku gaisa da juna. Kin ga an fara yin sabo kafin lokacin aure ya zo.
Ka ji ka da shan banja. Ƴan ƙauye da ni za ka kai ni gari in ga haka?
A to me a cikin iyayen na ma ai su ma ƴan ƙauye ne. Saboda babu wani matsala mu je kawai.
Allah.
Allah.
Ikon Allah. Yanzu a washen mota za mu tafi?
Ita za mu je dai.
Allah mai iko. To bari in je in faɗa wa inna.
A'a ba sai kin ga. Ba sai kin gaya mata ba kawai mu tafi tunda dama sai da nonon zaki tafi.
Allah sarki.
Ai iyayena ba za su ce miki wai ƴar ƙauye ba ce ki. Tunda dama su ma da ƙauyen suke. Mu je.
Mene yasa Abbas ka ɓata wayanka, ka kama kanka al'umma su shaide ka, ka watsa kanka duk gari a zage ka? Abbas, Abbas,
Ikon Allah. A bashe na ga gidan babu kowa.
A'a kake dawo ta ɗan je nan makota ne yanzu zaki ga mata dawo.
Yanzu a bashe kan kaɗai ne a gidan nan.
Na ce miki ta je makota zauna zauna. Zauna.
Maƙwabta ta ji a bashe.
Eh.
To a bashe. Ikon Allah. Allah sarki a bashe. Allah mai iko. Yanzu a bashe idan ka aure ni zaka kawo ni gidan nan?
A'a kar ki damu. Zan gina miki gidan da yafi wannan ma kyau.
Allah mai iko.
Ƙwarai ma kuwa.
Ka ce wallahi tallahi mu muna can girga. Ba ma ganin irin wannan duniya, Allah mai iko. Shi kenan sai in dinga kawo inna tana zuwa tana ganin ɗakin nan.
Allah.
Wallahi.
Ita ma ta karɓa? Ai kar ki damu.
Oh, ikon Allah muna sharara. La ilaha illallah.
Ai zan gina miki gidan da yafi wannan in gaya miki.
A bashe me haka?
A'a ki ɗan yi haƙuri ki ɗan bani lokaci ki ɗan ɗaɗɗaya zan yi kawai.
A bashe?
Ɗaɗɗaya.
A bashe?
Ka shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me
A bashe ka shushe ni. Ka shushe ni a bashe, Allah ya isa tsakanina da kai.
Kin ga abu da Allah ki daina wani tayar da hankalinki.
kai shi za ka tarba.
Kwantar da hankalinki aure ki zan yi fa don wannan abin ya ɗan faru me a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ishe a bashe kai ɗan iska ne a bashe. Ka lalata min rayuwa a bashe.
Kai hattara
Da Allah dakata abu da Allah. Me a ciki dan na ɗan yi wannan ɗan abun mijinki ne wanda zai aure ki dan na ɗan wannan me a ciki?
Ba zan taɓa yafe maka ba, ishe kai ɗan iska ne a bashe. Wallahi sai na ga ina ce ka bata min rayuwa, Allah ya isa tsakanina da kai a bashe, wallahi ba zan yafe maka ba. Wallahi ba zan yafe maka ba.
Abbas, me nake shirin gani? Abbas, mace ka ɗauko ka kawo gida har cikin ɗaki na? Duk ɗakunan gidan nan ka rasa inda za ka kawo mace, Abbas, sai ɗaki na? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi wallahi anti jifa ne wallahi anti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya ƙarya ake, kin kashe ni Hajiya.
Dama abun da ya kawo shi cikin nan gurin kenan? Ya ce yana son ki, ba aure ne ya kawo shi ba? Shegantaka she ta kawo shi? Ya shirya wannan tsiya a garin nan? Wallahi zai gane kuran shi. Zai gane kuran shi, zai san cewa ya shigo ya taɓa 'ya'yan Fulani.
Ya zai san gane zai gane cewa lalle ya zo cikin ƙauyen rugan Fulani, ya zo ya taɓa 'ya'yan Fulani. Don sawa zan yi sai an lalace jikin shi gaba ɗaya, sai ya rasa abin da yake masa daɗi a rayuwar shi na duniya, sai ya gwammace ma bai zo duniya ba, shi ya fi misi sauƙi. Kin ji ko? Ha!
A radon Allah inna, ban san Abashe ɗan iska ba ne. Ishe mutanen birni duk 'yan iska ne inna.
Ba duka ba ne ai. Dama akwai wasu daga cikin su ai 'yan iska ɗin ne, waɗansu kuma ba iskan shi suke yi ba ai. Hmm?
Allah ya isa tsakanina da Abashe, Abashe ya shushe ni, ya koya min iskanci.
Ba a bashe ba, ko mase ne. Ko mase ne sai ya gane kuren shi. Yanzu gurin Malam Tanimu za mu tafi. Mu je mu sami Malam Tanimu, shi kaɗai ne zai iya wannan aiki, sai mun nuna masa cewa bai isa ba tukunna. Daga shi har uban nashi mai kuɗin da ake cewa yana da kuɗi. Sai mun gane kuren su. Kuɗin su duk sai ya kasa saya musu komai.
Yawa inna, a kakkarya shi inna.
Wani karya shi za a yi? Ai ba karya shi kawai za a yi ba. Ai lalata shi za a yi kawai. Tashi mu tafi.
Amma wannan yaro ya yi kuskure. Ya rasa inda zai yi haka sai a cikin jinsinmu? Lalle ko zan bambance masa tsakanin tsala da kindirmo. Me kuma kike so a yi masa?
Abun da nake so a yi mishi, so nake duk wani abu da zai lalata jikin shi da ka sani, ka yi shi, jikin shi ya lalashe, ya zama abun tausayi a cikin duniya, ya gane kuren shi. Na san za ka iya, shi sa muka zo gurinka, kai komai da ka sani.
An gama. Me sunansa?
Ki faɗi sunan shi mana.
Abashe.
Abashe?
To ka ji suna.
Abashe?
Eh.
Gaskiya ne. Lallai wannan za mu koya masa hankali. Za mu nuna masa cewar bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Daga rana mai kamata yau ya zama tarihi. Daga kanki shi da ƙara irin wannan abin labarinsa sai dai tarihi.
Na gode. Haka nake so. Haka nake so sosai ma.
Iri don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani. Ita duniya sittuna ausa ba'una ce dole za mu kwanta. Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana kan duk halitta, ga rayuwa mai juyawa. Shi alkhairi daga Rabbana yake, sharri ai daga shaiɗan ne. Ita ƙaddara karɓar ta dole ne, ka ƙara haƙuri ci jarrabawa. Rayuwa hakan ta gada, ƙara don miƙe tauhidinka abadan Allah kar kai masa baki.